أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baka yin uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah maɗaukakin sarki mai komai mai kowa godiya da ya haɗa mu a wannan kafa mai tarin albarka ta Alfaruk Multimedia, wadda ke yaɗa shirye-shirye na addinin Musulunci da wayar da kai da faɗakar da al'umma bisa abin da ke alkhairinsu ne na duniyarsu da lahirarsu. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka wa wannan gidan TV da albarka, su wanda suka ƙirƙire shi da ma'aikata da suke ta faɗi tashi gurin ganin sun kawo wa al'umma shirurruka masu tasiri, masu amfani da za su amfani su duniyarsu da lahirarsu. Mun yake son ji hankalinmu a kan shi shine mu duba wannan wata da muke ciki, watan Rajab. Wata ne mai girma, mai falala, mai tasiri, wanda yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu da Allah Maɗaukakin sarki ya ja hankalinmu akan lalle mu dage mu amfana da alkhairin da suke tattare da a cikin waɗannan watanni. Wata ne masu alfarma, wata ne ake ce musu al'ashhurul hurum, wanda Allah sarki yake ishara a kansu a cikin Alƙur'ani. Allah yake cewa: "Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum." Allah wani sarki yana faɗa yana cewa inna dina inda Allah, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahra. Lalle ƙididdiga ko ƙidayar watanni a addinin Musulunci a gurin Allah Maɗaukakin sarki watanni ne guda 12. Su ne wanda suke fara daga Muharram su ƙare da Zulqa'ada, su ƙare da Zulhijja. Watanni ne guda 12 da Allah Maɗaukakin sarki ya wanzar da su, ya hukunta suka zama haka, ya ƙaddara su. Yawma khalaqa samawati wal ard, tun lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙage halittar sammai da ƙasai, tun a lokacin nan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya watanni wanda su ne guda 12, wanda su ne cikamakan shekara ga baki ɗayanta. Haka Allah ya hukunta su ya kuma sanya su a ban ƙasa. Haka daɗaɗɗun abubuwa ne, ba abubuwa ba ne da wani ɗan adam ya ƙirƙire su. Allah ke ce minha arba'atun hurum, a cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Su ne wani watanni ne waɗannan? Su ne muka koma hadisin Abi Bakra, wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Hadisi ne ingantacce. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: "Inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa samawati wal ard. As-sanatu 12 shahran, arba'un, thalathun mutawaliyat, ay minha arba'atun hurum, thalathun mutawaliyat, Zulqa'da wa Zulhijjati wa Muharram," ya ce, "wa Rajab Mudar alladhi bayna Jumada wa Sha'ban," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne arba'atun hurum ɗin da manzo da Allah wannan suke ke faɗa a can Alƙur'ani, cikin Alƙur'ani. Ana kuma hadisin Abi Bakar manzo sallam yake faɗa shi a hajjatul wada, yayi tsinkaye yake mana bayani akan waɗannan watanni. Su ne manzo sallam ya jera su, ya gaya mana su, ce su ne wannan watanni hudun masu alfarma da Allah ke faɗa a can cikin waccan aya ta cikin Alƙur'ani. Allah yake gaya mana, manzo sallam yake gaya mana su a nan. Su ne Zulqa'ada da Zulhijja, biyu kenan, da kuma Muharram, uku kenan. Shi sa sallam ya faɗa a hadisin Abi Bakar yake cewa thalathin mutawaliyat, guda uku a cikin su a jere suke. Sai ya faɗi su, da ya gama sai ce wa Rajabu Mudar, da watan Rajab wanda kabilan Mudar suka ɗauke shi, shine Rajab ɗin. So akwai kabilu da in suka tashi suna canzawa, in suna so su, tunda a watanni masu alfarma ana kiyaye abubuwa sosai, dokokin Ubangiji, ba a yaƙi a cikinsu saboda alfarmarsu, ko yaƙi ba a yi a ciki. To sai zama a cikin wasu ƙabilun Laraba idan suna so su yaƙi wata ƙabila, kuma ya kai lokacin da za a yi yaƙi nan a cikin waɗannan watanni masu alfarma, musamman watan Rajab, sai su ɗauke, sai su ce mu yanzu wannan shekarar watan Rajab a gunmu ba wannan Rajab da muka sani ba ne ba, sai su tura su ce Sha'aban ne, ko su ce Jumadal Ula ne, ko Jumadal Akhira. Wasu ƙabilun suna irin wannan, amma banda ƙabilar Mudar, ya cikin ƙabilun Larabawa, su suna girmama wannan watan da ɗai ba a taɓa rawaito cewar gashi sun canza watan Rajab, sun ɗauke shi daga gurbinsa da addinin Musulunci ya sanya shi ba, sun mai da shi wani saboda suna so su halatta wa kansu abin da Allah sarki ya haramta a cikin shi. Isa sallam da ya tashi sai ishara ke cewa Rajabu Mudar, Da watan Rajab wanda kabilan Mudar suke ɗaukarsa shine Rajab ɗin, shine wannan Rajab wata na bakwai wanda mu a addinin Musulunci muke ɗaukarsa shine Rajab ɗin. To shine kaga in ka haɗa su sun zama guda huɗu kenan. To wannan shine watanni guda hudun da Allah ke cewa arba'atun hurum ɗin, minha arba'atun hurum, a cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Allah ke cewa fala tadlimu fihinna anfusakum, ya ku yan al'ummar musulmi, ya ku yan adam wanda suka imani da Allah da manzansa, da ɗai kada ku zamo cikin masu zaluntar kawunansu a cikin wannan wata, wannan watanni masu alfarma. Ka duba ka gani, ce da ɗai kada ku zama, fala tadlimu fihinna anfusakum. Kafin nan gurin Allah ya nuna mana ya mana ishara akan cewa girman waɗannan watanni da kamewa da aikata aikin alkhairi a ciki ya ɗaya daga cikin abin da yake sha'air ne, abubuwa ne na ibada, na girmama Allah Maɗaukakin sarki da girmama addinin Musulunci. Allah ke cewa zalika dinul qayyim. Kiyaye waɗannan watanni da kiyaye masu alfarma da yin abin da ya dace a cikin na aikata ayyuka na gari da kamewa daga aikata munanan ayyuka a cikin waɗannan watanni, wannan ɗaya ne daga cikin alamu na mutum mai wannan abin, mutum ne tsayayye, yana yin abin da ya dace, tsaye yake akan addininsa. Isa Allah sarki yake cike aya cewar zalika dinul qayyim fala tadhlimu fihi anfusakum. Da haka da ɗai kada ku kasance cikin masu zaluntar kawunansu, ta yadda ba su tsaya sun yi amfani da wannan watanni cikin abin da ya dace ba. Wannan wata na Rajab da muke cikin shi yau, muna cikin wata na kwana na 11, na 10 zuwa na ko 11, watanni ne wanda gaskiya bai kamata mutum ya sakaci da su ba kwata-kwata. A dage gurin ibada. Ana sannan farko zulmun nafs, malamai sun kasa shi kashi-kashi. Allah ya tansisi akan fala tadlimu fihinna anfusakum, da ɗaya kada ku zalunci kawunan ku. Ba zaluncin da ya kai shirka, haɗa Allah wani saki da wani. Inna shirka la zulmun azim, haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Haka mutane su ji tsoron Allah, ko ba ga tauhidi, a ɗayanta Allah Maɗaukakin sarki, a watsar da biɗa da bautar wani, a watsar da kowa, a saki kowa, a kama Allah Maɗaukakin sarki. Zalunci na farko kenan shine mutum ya kasance ya gurɓata alaƙarsa tsakaninsa da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ba ƙaramar babban musiba bace da tashin hankali. Wato wasu ji tsoron Allah, mu koma ga tauhidi, mu ɗayanta Allah, matuƙar muna son mu samu rahama ta Ubangiji a duniya da lahira, matuƙar muna son mu zauna duniya nan lami lafiya, mu haɗu da Allah lami lafiya, matuƙar ba za mu takal ba ma so mu takali Allah faɗan da ba za mu iya yin sa ba. Wallahi mutum ya kiyayi shirka, kiyayi saba wa Allah Maɗaukakin sarki da haɗa shi da wani a gurin bauta, ko ɗaukar wani abin da aikin Allah ne ka riga ka sani, ka je ka jingina wa wani kana ganin shi ne zai maka, kuma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Wannan zalunci na farko kenan. Zalunci na biyu kuma aikata zunubai da saɓon Ubangiji, shi ma zalunci ne wannan. Da ɗaya mutum kada ya jefa kansa cikin wannan musiba ta zalunci ta hanyar aikata zunubai da sabo da makamantar irin wannan, domin waɗannan abubuwa zunubai duhu ne, zalunci ne, mutum zalunta kansa yake, so da ba alkhairi ke jawo kanshi ba. Shi ma ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutum ya kame. Sannan kuma ya zama mutum ya kiyaye zalunci tsakaninsa da 'yan adam, zaluntar mutane, zalunci ko a ina yake zalunci ne. Amma a waɗannan watanni al'ashhurul hurum abin yana ƙara girmama, yana ƙara zunubin yana ƙara nauyi tsakani da Allah. Ya kamata mutane su kaucewa zalunciyar junansu, musamman a wannan yanayi da muke ciki. Kusan zaluncin ne ma ake amai da shi halal ma kawai ta kowane ɓangare. Min kulli adabin wa saboda zaka ga mutane mu'amala tana haɗa ku da shi, ƙoƙari yake ga wace hanya zai biya zalunce ka. Mu sani cewa zalunci Allah na sarki zai kama mai shi, kuma zai kan lamarin sai kan girmama a gurin Allah Maɗaukakin sarki, musamman aka kasance ana aikata sa irin wannan watanni na al'asharul hurum, musamman wannan wata na Rajab da muke cikin shi. Abubuwan da ake so mutum ya kame ya dinga yawan aikata su a wannan wata misali shine yawan sallah, ibadoji mutlaka, azumi. A rawaito da yawa daga cikin magabata na ƙwarai tun da kan sahabbai, sannan murjiks adadin su ya kai wajen 10 an rawaito da gurinsu, idan watan Rajab ya kama har ya fita kullum suna cikin azumi. So wannan suna yin sa ne ba don wai watan Rajab din ba ne, a'a, suna yin sa ne saboda kawai al-ashhurul hurum ne, ayyuka a cikin su suna da girma a gurin Allah Madaukakin sarki. Allah yana rubanya ladaddakin su, yana kuma daga daraja da matsayi na mai yin waɗannan ayyuka a waɗannan watanni.
Bayan sallah, azumi, kyautata wa mutane, sada zumunci, zakka, ba zakka ba, sadaka, ba da wannan da sauransu. Duk waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda wace uwa uba kuma jagora akan wani abin shine yawan ambatan Allah, zikiri. Ɗaya cikin abin da Allah ke ɗaga darajar mutum da ƙimarsa, ya kai shi matakin da wallahi sai dai a hange shi ya yi gaba, shine mutum ƙara manne wa alaƙarsa da Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar yawan zikiri, ambatan Ubangiji. La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kana manzo sallallahu alaihi wasallam faɗa hadisi ingantacce. Mumini da masu ake koyaushe bakinsa kada ya bushe game da ambatan Allah, ya ta yi, to musamman a waɗannan kwanuka. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, zikiri ne gashi nan mutlaq wanda mutum ya yi shi banda lada da zai samu, kafa kankarar zunubai yake jawowa. La hawla wala quwwata illa billah, wa sallallahu yake cewa kanzun min kunuzil janna. La hawla wala quwwata illa billah, da ka duba gani a minti ɗaya sai ka faɗi wajen guda 10. Duk sakan ɗaya zuwa sakan 2 zaka iya faɗar ta. Wa sallallahu yake cewa taska ce daga taskar gidan aljanna. Tana da sirrika da yawa wannan kalma, wannan zikirin. Duk wata damuwa da mutum yake cikin ta yana ya lazimci la hawla wala quwwata illa billah, zai sha mamaki wallahi. Yadda Allah zai kawo masa fatahi da faraji da buɗi ta inda baya tsammani. Gashi nan zikirarka ga sunan kala kala. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zikiri ne mai ban mamaki da tasiri a rayuwar mutum. Ya zama kullum mutum yana wani istighfari, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Mutum ya ta wannan abubuwa a waɗannan kwanuka suna ɗaya daga cikin abubuwan da gaskiya suke ƙara taimakon mutum, suke ƙara ɗaga darajarsa. Yawan yi wa sallam salati, tasirin salati ga manzo sallam yana da ɗimbin albarka, yana da wannan bayan ladar da ka samu, Allah wani sarki zai maka, kai ma kanka zai maka, ga ɗaga darajar ka za a yi. Sannan kuma mai sallam ke cewa tukfa hammuk, duk wata damuwarka in ka shagalta da yawan sallam salati, Allah wani sai ya yaye maka wannan damuwar, sai ya biya maka bukatunka. So kaga babu abin da ya kai wannan. So ya kamata wannan watanni yan kwanukan da suka rage mana, kwana sha kaza a wannan wata na Rajab, ya kamata gaskiya mutum ya tsaya ya dage ya tsoroce su gurin abin da zai yarda da Allah da manzansa. Ta ne da muke sakaci da su, al-ashhurul hurum suke zuwa suke wucewa yadda ka san ba abin da ya sauya a cikin ragowar watanni, duk da muhimmancinsu da Allah yake faɗa. Ya saukar da aya a kansu, ga hadisi ingantacce a kansu, ba falalarsu nan malamai sun ta karanto mana ga sunan akan wannan, an ta mana bayanai. Amma unfortunately, mala asafin shadid, zaka gani kusan mutane haka za su shigo watannin nan su kare, ba su gama ba su da wani bambanci da ragowar watanni. Ya kamata mu tsoron Allah, mu kame bakunan mu a waɗannan watannin, ba abin da za mu faɗa an ba alkhairi ba. Mu kauce wa harkar gulma, harkar faɗar ƙarya, harkar abubuwan duk abin da addinin musulunci ya hana. Ka sani Allah na girmama wannan abin, yakan ruɓanya shi a wannan watanni. In alkhairi ka jawa kanka, ruɓanya alkhairi kake jawa kanka. In sharri ne ma haka. Sai kamata mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu raya waɗannan kwanuka da suka rage mana. Ambatan Allah Maɗaukakin Sarki, yawan yin sallar dare, istighfari, kusantar Ubangiji, zikiri, aikata dukkan wasu wannan, yawan sadakoki da makamantar irin waɗannan abubuwa. Abin da zan gimtse magana ta da shi game da abin da shafi musamman watan Rajab da muke ciki, mutane suna da ƙudurce-ƙudurce da yawa a gashi wanda gaskiya ba su da inganci. Sai misali yanzu salatar raga'ib da ake a wannan wata, a daren farko na Juma'ar farko ta watan Rajab, ana wata salatar raga'ib, wata sallah wanda ana ta faɗa falalolinta da sauransu, wanda malamai gaskiya sun magana cewa wannan mawdu, hadisin da ya zo akan salatar raga'ib mawdu'i ne, hadisin ƙarya ne. Ibn al-Jawzi yayi magana akan shi ba wannan, Ibn Rajab yayi magana akan, Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa ce duk hadisan da suka zo akan salatar raga'ib ba su inganta ba. Sai kamata mu kame gaskiya akan wannan da sauransu. Baya cikin abin da ake yi a wannan. Kai sallar ka mutlaka ta nafila wannan a kowane lokaci a cikin watan Rajab, da daddare da rana da wannan, Allah zai karɓe ta kuma zai ɗaga darajarka. Amma ware wannan sallar da ake yin ta kaɗai a wannan Rajab, a daren Juma'a farko ta watan Rajab, gaskiya nan bai inganta ba. Ba koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kuma ba aiki ne na manzon sallallahu ko na sahabbansa ba.
Wannan game da abin da shafi salatul raghaib kenan. Wasu abu na biyu da ake yi, dan suna ƙudurtarsa kamar wannan ne, ƙadiyar Isra'i da Mi'raji. Suna cewa watan wannan sha kaza ga watan Rajab ake wannan. Wannan shi ma raya wannan daren na Isra'i da Mi'raji gaskiya biɗa ce, bai zo daga magabata suna yin wannan ɗin ba. So shi ma ya kamata mutane su kame game da aikata wannan abun, domin gaskiya ba bai tabbata wani abu na biki ko wani wata ibada da aka ware a wannan daren ba da sauransu. Abu na gaba, wasu gani suna za su fitar da zakka lokacin su yayi, amma sai su ƙi su fitar, sai su ce bara sai ranar, sai lokacin da watan Rajab ya kama. Sannan suna ga kamar watan Rajab yana da wani fifiko akan ragowar al'ashhurul hurum, wanda shi ma gaskiya na malamai sun magana cewar bai kamata ba. Za ka fitar da zakkarka, ka fitar kowane lokaci. Za ka ba da sadaka a watan Rajab, ka bayar da zama sadaka ce mutlaka, ba ta da wani lokaci da kai za ka kayyade mata. Amma irin abin da ake na nuna cewar dole sai a wannan, kaga mutum lokacin zakkarsa ya yi tun Rabi'u Thani ya kamata ya cire ko Jumada Ula, sai ya ƙi ya ci a sai ya jinkirta ta sai ta kawo Rajab saboda wai falala ta falala da aka tare da aka faɗa. Gaskiya wannan abin kuskure ne, ba haka abin yake ba. Ya kamata duk waɗannan ƙirƙire-ƙirƙiren gaskiya mutane su haƙura da su, mu tsaya a kan abin da Allah da manzansa suka umarce mu da shi. A shi ɗin ma har ba za ka iya ƙure wannan ɗin ba ma. To ka yi wanda aka ma fara umarta ka shi wanda ya inganta mana. Balle kuma ina za ka zo ka yi tsallake, ba ka yi wanda aka umarce kan ba, na wajibin ka baka sauke ba, kuma ka zo ka ringa nemo kalace-kalacen wasu abubuwan da za ka zo ka ƙara wanda ba su da wani inganci, ba su da tushe. So ya kamata mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu kauce dukkan abin da yake ba koyarwa bace ta littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da wannan ne al'umma za ta samu ci gaba, za ta ga nasarori a rayuwarta. Amma matuƙar muka bijirewa abin da Allah da manzansa ya faɗa, suka faɗa a littafin Allah da sunan Allah sallam, to wallahi mutane sani cewar yanzu suka fara ganin wahalhalu, kuma yanzu suka fara buɗe wa kansu ƙofofin wahalhalu. Allah yana gama a cikin Alƙur'ani: wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wannan shine tagomashin da Allah ya tana daga duk wanda ya bijirewa ambatan Allah, ya ƙi ya bi abin da Allah da manzansa suka zo da shi, suka bijire mishi. Man arada an dhikri, littafin Allah, sallallahu alaihi wasallam, duk za su shiga cikin wannan. Allah ya shafa duk wanda ya bijire wa ambatona, ya watsar da koyarwar Alƙur'ani, maganar Allah ya watsar da ita, bai ɗauke ta ba, ya ƙi yin amfani da maganar Allah sallam, to Allah ya shafa inna lahu ma'ishatan danka. Wannan mutumin zai zamo zai rayu a duniya amma rayuwa mai kunci cikin musiba da tashin hankali. Wani kaga a duniya tun a yanzu mutum Allah ya gaya masa wani matsin da ake ciki, al'umma take ciki, wallahi duk sakamakon waɗannan abubuwa ne. An bijire wa Allah, an fusata Allah, an tsokan Allah. To shi kuma Allah maɗaukakin sarki duk da ma gafurur rahim ne, amma yakan ɗan haska mana ga mai so wanda yake son shi da shiriya, ya ga in aka haska masa ɗin nan zai iya dawowa ya tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya yi abin da ya dace. Allah ke cewa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar kiyama ka zai tashi makaho, bayan a nan duniya yana da idanu da makamantan irin waɗannan abubuwa. So wannan dai ya kamata mu fahimci babu alkhairi irin ɗan farewa abin da Allah da manzansa suka zo da shi. Dukkan wata alkhairi, wata nasara, ci gaba da kake nema a rayuwa, to kai zamo yana alaka da wannan abin da Allah da manzansa suka wannan ɗinsa. Kuma babu musiba da tashin hankali da taɓewa da asara da jefa kai cikin masifa da bala'i da tashin hankali irin ka bijire abin da Allah da manzansa suka zo da shi, ka je ka ƙirƙiri abunka, ka kawo wani ƙirƙire-ƙirƙirenka, sai ce Allah ba yadda zai ka samu sukuni da lumana da zaman lafiya a wannan rayuwar. Allah mu sake datar da mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada ga baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.